Duniya gashi nan ya cika gemu malam, amma Amurka za su ta yi jarraba, sai a ga shi na farko kuɗinka aka ci albashi a wata miliyan 3 ne, amma suka ce gemun nan shine illa. Jarraba daga Allah, la haula wa wannan in ba jari ba mai cin jarraba wannan malam. Me miliyan 3 malam? Eh, wannan jarraba daga Allah wallahi. Allah kai watsi da ita ka bar gemun ko Allah sai ya sama maka abin da zai kwantar maka da hankali duniya da lahira. Allah ba abun wasa bane. Man taraka shay'an, annabi ce lillah, awwadahu Allah khairan minhu. Duk mutumin da ya bar abu dan Allah, Allah ya alƙawari sai ya masanya maka abin da yafi wannan abu. Da yawa daga cikin ma'aikata malam nan sun tambaye mu akan suna da mi diploma manya manya, suka tambaye mu akan aikin banki, muka ce kada ku yi. Wallahi da zuciya ɗaya suka bar wannan aikin. Yanzu kada ka so ka ji matsayin da suke ciki malam. Allah sa mu gane. Shi dai abu ka bar shi dan Allah, ka dubi fuskar girman fuskar Allah, ka bar abu kaga yanda Allah zai maka dan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Amma zai bar gaskiyar dan tsoron ka a rage masa albashinsa, ka a cire masa albashinsa, au jahin, ko za a rage masa matsayinsa. A da shine a sama, zai ga in bai maika wuya zuwa ga wannan fa, to za a maida ka cikin 'yan baya baya. Gudun wannan sai ya bar gaskiyar, sai ya riki wancan, ta nan sai ya je ya halaka. Aw mudaratin, ko ya rinka mujamala a cikin lamarinsa, baya faɗin gaskiya don gudun kada wannan abin ya kubce masa, baya faɗin gaskiya. Wa tara man ya'mal bihi.